Ni magana da ɗan waɗa Malam Yunus mai risala akan wata hira da za a yi da shi, ana so a ji matsayar masu Ƙur'ani kan wannan taron da za a yi. Amma gabanin yanke hukunci ya ce bari ya tuntuɓi malamai duka ya ji menene ra'ayoyinmu, kada ya zarɓaɓi sai ya faɗa kuma a wayi gari mu kuma a samu wasu daga cikinmu su ce suna goyon baya, kaga an samu me? An samu matsala. Ya tuntuɓa Kaduna, ya tuntuɓa ina ne, ni ma nan ya tuntuɓe ni. Yace ga ra'ayinsa, shi ne kan bai tare da wannan shirin. Na ce to ai ni ba ma yau ba, tunin tuni dama ni na ma yi magana kan wannan shirin, ba mu tare da wannan tafiyan. Wanda duk ke tafiya ƙarƙashin makarantar Malam Ya'u nan Katsina bai tare da wannan shirin. Bai tare da wannan shirin, ba ya tare da wannan shirin. Wannan shirin na cuwa-cuwa ne, 419 ne. ‘Yan kwangilar addini ne, ‘yan cuwa-cuwa ne na addini. ‘Yan aja kabbara ne, aja aya a cuci al'umma. Na daga abin da na faɗa masa na ce, ai ni akar makalla ni da aramomin nan ma za su bututawa. To billahi la ilaha illa huwa, da babu araman da ya kamata a same shi a wannan filin. Domin gabanin ka zama aramma miliyan nawa ka ci? 100,000 nawa ka cinye? To wannan 200,000 da za su baka ko 300,000 ko 500,000 ko miliyan 1 za ta maka arziki ne? An yi kasuwa da kai arama baka sani ba. Wallahi duk yadda muke da mutum, in yayi ba daidai ba zan ce ba daidai ba ne. Ɓangaren ɗariƙa na ga malaminsu ya fito, kuma malamin ina mutunta shi, ina kimanta shi, domin yana mutunta ni yana kimanta ni, hannan ya kawo ziyara, an zauna an yi batutuwa masu yawa. To amma wannan matsalar daban, wannan matsalar kuma daban, wacan daban, wannan daban. Amma dai muna faɗa gaskiyar magana, wannan abin da za a yi har ga Allah ba shari'a ba ce, ba kuma musulunci ba ne. Kai mai da'awar sunna, ba sunna ba ce, bid'a ce. Idan har za ka zama izalatul bid'a, to ya kamata ka kore Quranic festival wa Iqamatu Sunna, ka tabbatar da taimakon makarantun Qur'ani.
Gaskiya ne.
Shine abin da ya kamata. Duk da a cikin gidan ma wasu sun yi bara'a sun ce ba mu ba. Kuma wallahi akwai malamin da babban malami ne a tafiyan, kuma ana sauraron sa sosai. Mun yi magana da shi, ya ce wallahi sumatullahi ya yunƙuro akan ya fito ya gwada bara'arsa, ya gwada cewa ba shi tare da kuma bai goyon baya kuma kaza da kaza. Ya ce to amma dai saboda shawara, kasa ana dan shawara baki ɗaya manya an danne shi, an ce da Allah ya haƙuri. Ya yi haƙuri kada asiri ya tono. Allah ka iya mana da iyawarka. Mu kam dai kan Ƙur'anin nan insha Allah ta'ala akai aka gan mu, kuma insha Allah akai za a ban mu. Iya yunƙurin mai yunƙuri rayuwa ce zai iya raba mu da ita, amma ba zai iya raba mu da imani ba. Imani abu ne wanda yake cikin zuciya, ba a riga ba ne. Inda riga ce ƙarfin tsiya sai ka kwaɓe man rigar da ke jikina, sai ka kama wanda kake so, ina so ko bani so, don kan fito tsirara dole in sa rigar da kake so. To amma imani a zuciya yake. In ka kashe ni to baka raba ni da imanin ba, bal ka ma taimake ni, imani ya ƙara gwaɓi. Mun tafi da shi. Yan uwa masu alƙur'ani, kada ku yi da a ruɗe ku. Kai aran ma wannan dubu abin nan ba za ta maka komai ba, la yusminu wa la yughni min ju'in. Kuma kai har ka manta da zagin da yake maka, har ka manta da cin mutuncin da yake maka, kai ka ga haka kawai daga ruwa sai kuka, wancan zai kira ka ya ce ku zo ku yi. Kasuwanci ne za a yi da kai alaji, Tijara ce,